Yanzu da ake faɗa a Ukraine ba, baka ga 'ya'yan can ka san da suka je? To duk baka gan su ba, ba ga sunan ba, duk ba 'ya'yan abun nan bane. Duk scholarship ne aka ba su suka tafi can suka baka ma ka ma san ana yi. Yanzu shi duk yawanci scholarship da wani abu, shi talaka bai ma san ana yin shi ba a ƙasar nan. Kuma duk inda gwamnati take da embassy, to akwai scholarship a wurin. In dai gwamnatin ƙasa tana da embassy a wata ƙasa, suna da wannan ofishin jakadancin, to ana exchanging ɗalibai, ana exchanging abin nan. Amma kai ta ka taɓa sani ma ana yin wannan? Duk inda ka sani gwamnatin ƙasa tana da embassy a wannan ƙasan, to suna exchanging abubuwa da yawa tsakanin wannan ƙasan da ƙasar ku. Amma talakawa su kan ba za su san wannan ba kwata-kwata. Duk abin da ya zo yana nan a wurinsu. Nan Sudan da aka dinga kwasa 'ya'ya ana kaiwa, duk yaran manya ne suka yi ta zuwa ta yakati. Kawai mutum ya ce ma 'ya'yan shi wasu suna 'yan kaɗan ne suke kai nasu su biya da kansu, amma manyan su ba ruwansu, ba sa biyan ko kwabo. Scholarship ne da an zo su raba mana su. Wani mugun ma shi ko nashin bai ba ba, ko kuma in ya ga ba wanda zai ba a nashi, sai saka ta durowa kawai, shikenan. Mugaye. Now a dawo da yaran. Oh, wasu suka sani dai. A dawo da su, dawo da su, dawo da su, sun zama kayan ƙari. Ba shi kenan ba. Ya zo su makarantun da su dawo nan kuma yanzu babu, an yi yajin aiki tunda ba 'ya'yansu bane a wurin. Ba shi kenan ba. Ya su dawo gida su koma kicin. Kuma daga nan sai ka ga an ɗauko malam akarabukallahu ce to ‘ya'yanmu na nan a gida, sun je Ukraine sun yi karatu sun gama, amma suna neman in an samu wani namiji mutumin kirki a zo a yi wasu. ‘Ya'yan naku mutanen kirki ne? Ina muka san su to? Yanzu da ake faɗa a Ukraine ba, baka ga ‘ya'yan can ka san da suka je? To duk baka gan su ba, ba ga sunan ba, duk ba 'ya'yan abun nan bane. Duk scholarship ne aka ba su suka tafi can suka baka ma ka ma san ana yi. Yanzu shi duk yawanci scholarship da wani abu, shi talaka bai ma san ana yin shi ba a ƙasar nan. Kuma duk inda gwamnati take da embassy, to akwai scholarship a wurin. In dai gwamnatin ƙasa tana da embassy a wata ƙasa, suna da wannan ofishin jakadancin, to ana exchanging ɗalibai, ana exchanging abin nan. Amma kai ta ka taɓa sani ma ana yin wannan? Duk inda ka sani gwamnatin ƙasa tana da embassy a wannan ƙasan, to suna exchanging abubuwa da yawa tsakanin wannan ƙasan da ƙasar ku. Amma talakawa su kan ba za su san wannan ba kwata-kwata. Duk abin da ya zo yana nan a wurinsu. Nan Sudan da aka dinga kwasa 'ya'ya ana kaiwa, duk yaran manya ne suka yi ta zuwa ta yakati. Kawai mutum ya ce ma 'ya'yan shi wasu suna 'yan kaɗan ne suke kai nasu su biya da kansu, amma manyan su ba ruwansu, ba sa biyan ko kwabo. Scholarship ne da an zo su raba mana su. Wani mugun ma shi ko nashin bai ba ba, ko kuma in ya ga ba wanda zai ba a nashi, sai saka ta durowa kawai, shikenan. Mugaye. Now a dawo da yaran. Oh, wasu suka sani dai. A dawo da su, dawo da su, dawo da su, sun zama kayan ƙari. Ba shi kenan ba. Ya zo su makarantun da su dawo nan kuma yanzu babu, an yi yajin aiki tunda ba 'ya'yansu bane a wurin. Ba shi kenan ba. Ya su dawo gida su koma kicin. Kuma daga nan sai ka ga an ɗauko malam akarabukallahu ce to ‘ya'yanmu na nan a gida, sun je Ukraine sun yi karatu sun gama, amma suna neman in an samu wani namiji mutumin kirki a zo a yi wasu. ‘Ya'yan naku mutanen kirki ne? Ina muka san su to?